Alhamdulillahi, yanzu yanzu wani abun farin ciki ya sake samun al'ummar Nijar bayan da hawan gwamnatin sojan yanzu Abdurrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Lalle babu shakka nasarorin da gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta samar a cikin ƙasar ta Nijar yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da ya sa 'yan ƙasar suke ƙara ganin sa da fari da kuma gobe da haske, kamar yadda suka yi mai inkiya da cewa Abdurrahman Tchiani sunansa na rahama ne. Haka zalika Allah ya tabbatar da rahama ya saukar a dangane da Abdurrahman Tchiani ɗin, wanda kuma suke kiransa da fitilar Nijar. A daidai wannan lokaci dai Abdurrahman Tchiani ya zama fitilar Nijar ba don komai ba don yanayin yadda ya zama ruwa mafi game jikin dukkanin wani talaka, wanda ya sauko da kayan abinci, haka zalika ya sassauta man fetur a cikin ƙasar. Wanda ko gobe idan ka tambayi 'yan ƙasar Nijar menene allon rantsuwarsu akan ayyukan da Abdurrahman Tchiani ya yi masu a ƙasar ta Nijar, za su gaya ma wannan al'amari. Na farko dai ƙwace mulkinsa a hannun shi kansa Muhammad Isuhu Bazoum ba ƙaramin aiki ba ne, wannan ma yana ɗaya daga cikin aikin da ya yi wa 'yan ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika zuwa ya sassauta kayan masarufi, kayan abinci da kuma a tsadan man fetur ɗin da take hauhawa a kullum a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya sassaita ta kuma ya sassauta kuɗin man fetur ɗin. Da sauran ayyuka na gine-gine wanda yanzu haka yake yi, da kuma ƙwace kamfanin Orano daga hannun ƙasar Faransa. Lalle babu shakka wannan su kaɗai idan aka tsaya daga nan, kai kanka ka san cewa Abdurrahman Tchiani mutum ne wanda ya zo domin kawai a aiwatar, da kuma irin nasarorin da yake samu ta gwamnatinsa a dangane da 'yan ta'addan da suke ƙara hauhawa a cikin ƙasar ta Nijar, wajen ganin cewa ba sa son gwamnatinsa a cikin ƙasar ta Nijar. Lallai babu shakka iya waɗannan nasarorin aka bayyana ma ka san da cewa Abdurrahman Tchiani mutum ne na gwani kuma haziki jajirtacce. Idan ana batun ƙwaryar zuma, wane ne zai kawo ƙwaryar maɗaci? To babu wanda zai kula ƙwaryar maɗaci tun da dai ga zuma ta zo. A dangane da 'yan ƙasar Nijar dai shi ɗin haske ne kuma farin wata ne mai haske gidan kowa. A daidai wannan lokaci dai Abdurrahman Tchiani ya zama alkhairi ga mutanen ƙasar Nijar kamar yadda suke bayyanawa a yanzu. To masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.